Zan mara wa matasa baya a lokacin zaɓe idan da yiwuwar yin hakan, a cewar Atiku Abubakar. Babbar Kotun Birnin Tarayya ta yi watsi da ƙarar da aka shigar kan Tinubu. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu. Sunana Yohanasu MD Ibrahim. Madugun adawa a Najeriya kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya ce zai iya janye burinsa na tsayawa takarar shugabancin ƙasa tare da marawa 'yan takara matasa baya idan har yiwuwar hakan ta taso a zaɓen na shekarar 2027 da ke tafe. Atiku, wanda ya kasance jigo ne a jam'iyyar ADC, ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na BBC Hausa a ranar Laraba, inda ya ce batun tsayawarsa takara ba shine batun da suka mai da hankali kai ba a yanzu, face ƙarfafa haɗin gwiwar jam'iyyar ADC domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Atiku ya jaddada cewa idan matashi ya kayar da shi a takara, zai amince da sakamakon ya kuma mara masa baya da dukkan ƙarfinsa tare da bashi shawarwari. Kimanin yara masu lalurar tamowa 3,265 MSF ta bawa cikakkiyar kulawa a jihar Borno. Ƙungiyar Medecins Sans Frontières da ake kira Doctors Without Borders a Turance ta bayyana cewa tun daga ƙarshen watan Agusta zuwa farkon watan Satumba, tawagarta ta ƙara ƙaimi wajen kulawa da fannin lafiyar yara a jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya, sakamakon samun yawaitar yara da ke fama da ciwon tamowa waɗanda suka cika asibitocin cibiyoyin MSF. MSF ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta yi ga manema labarai a ranar Alhamis, inda ta bayyana cewa duk da yawan kawo marasa lafiya ya ɗan ragu a yanzu, amma adadin yara da ke karɓar magani har yanzu bai ragu ba. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da aka shigar kan Shugaba Bola Ahmed Tinubu game da ayyana dokar ta-ɓaci a jihar Rivers a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2025. A yayin da yake yanke hukunci, Alƙali James Omotosho, a ƙarar da Blema Briggs da wasu mutane su huɗu suka shigar, ya bayyana cewa ba su da hurumin shigar da irin wannan ƙara. A watan Maris ɗin da ya gabata ne Shugaba Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da dakatar da Gwamna Siminalayi Fubara, mataimakiyarsa Ngozi Odu da kuma 'yan majalisar dokoki na jihar na tsawon watanni 6. Ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da na gas PENGASSAN ta bayyana cewa babu wata yarjejeniya da suka sa ma hannu kafin janye yajin aiki da suka yi bayan shiga da gwamnati ta yi tsakaninta da matatar man Dangote. Da yake jawabi a wata hira da gidan talabijin na Channels, shugaban ƙungiyar Festus Osifo ya bayyana cewa takardun da aka gabatar a zaman ba yarjejeniya ba ce, don haka ba su rattaba hannu a kai ba saboda suna ganin akwai lauje a cikin naɗi. Osifo ya ƙara jaddada matsayar ƙungiyar na dole Dangote ya mayar da ma'aikatan da aka dakatar aiki a wurarensu na asali saɓanin sauya musu wajen aiki. Ƙungiyar Likitoci ta Najeriya ta koka kan yadda ƙarancin likitoci da ke duba marasa lafiya, inda ta siffanta hakan da saɓa ƙa'idar aiki. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar cikar Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai, ƙungiyar ta sanar cewa daga 1 ga watan Oktoba likitoci a faɗin ƙasar ba za su ƙara amsa kiran aiki da ya wuce awa 24 ba. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Dr. Mohammed Suleiman ta ƙara da cewa Najeriya na fama da ƙarancin likitoci tare da yawaitar fitarsu zuwa ƙasashen ƙetare domin neman albashi mai tsoka. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanin su. Zan mara wa matasa baya a lokacin zaɓe idan da yiwuwar yin hakan, a cewar Atiku Abubakar. Babbar Kotun Birnin Tarayya ta yi watsi da ƙarar da aka shigar kan Tinubu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.